إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da halartar wannan majalisi na bakwai a cikin majalis da muke na tafsirin Alkur'ani a cikin wannan wata na Ramadan, na yau 7 ga watan 9 shekara ta 1444, 29 ga watan 3 shekara ta 2023 ta miladiya. Muna cikin tafsirin Suratul Rum, yau za mu tashi aya ta 33. Wannan tafsiri da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano, Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Za mu amsa tambayoyi kamar yadda muka saba kafin a fara tafsiri insha Allah. Wannan ya ce, malam, na yi maka fatan alkhairi, Allah ya yi wa rayuwa albarka, amin. Tambaya ta, mutum ne da matarsa suka samu matsala, sai ya ce da ita tafi gidanku na sallame ki, shin ya yi saki kenan? Malam, ka sha ruwa lafiya, amin. Wannan yana daga cikin lafazin kinaya akan saki. Wato shi saki akwai lafazi wanda yake sarihi, shine wanda ya zo da lafazin saki, shi wannan baya buƙatar niyya. Amma duk wani lafazi wanda yake kinaya, wanda yake kamar nau'i ne na ishara na jirwaye da kamar wanka ko nuni ga cewa an yi saki, to dole sai an tambayi shi wanda ya faɗi lafazin, shi mijin, sai an tambaye shi menene niyyarsa yayin da ya faɗa. Ya nufin ya sallame ta daga wani abu ko ya sallame ta daga auren? Sai ya faɗi, sai an ji, sai an tsayar da shi ya faɗi a niyyarsa. Saboda haka ba za a ɗauke shi a matsayin saki mutlaƙan ba, amma dole sai tukuna ana ƙayyadewa da aji mecece niyyarsa. Saboda haka waliyan su ya kamata su tsaye, waliyan yarinyar su ya kamata su tsaye da shi su ji menene niyyarsa a cikin wannan lafazi. In ya ce saki ne, kuma sai a tambaye shi saki igiya nawa ya, saki nawa ya yi. Dan shi kansa lafazin, amma ya yi da niyyar sakin, to kuma dole zai iya ɗaukan saki ga baki ɗaya, zai iya ɗaukan saki ɗaya ko biyu ko makamancin wannan. To sai an tambaye shi duk a cikin niyyarsa ya ayyana wanne ne ya yi. Wannan shine abin da ya zo dangane da lafazin saki a cikin shari'a, cewa lafuzan saki iri biyu ne, akwai sarih, akwai kinaya. Na'am. To sannan wannan tambayar ta biyu ya ce, malam, wanda ya ci bashin kamfanin waya, kafin ya biya sai layinsa ya samu matsala, da ya je suwafin aka ce da shi sai dai ya sake wani layin domin wannan ba shi ba ne akan rijistar layin. Malam, yaya za a yi da wancan bashin? Allah ya saka da alkhairi. Eh, haƙƙi baya tafiya. Idan wannan bashin da ka ci, sai ka yi ma su kamfanin waya kai sadaka da shi a matsayin kan cewa wannan haƙƙin su ne ka bayar. Dan yawanci idan haƙƙi ya rataya ka rasa yadda za ka yi tahallusi da shi ga mai shi, to sai ka bayar, ka fitar da shi fi sabilillahi da niyyar Allah ya isar musu, ya isar da ladan ga wanda yake shine ma'abucin haƙƙi. Almuhim kai dai kar ka zamanto mai cin haƙƙi, mai cin haƙƙin waɗansu. To kuma hanyar da za ka yi tahallusi da su, wannan hanya ce ta kuɓuta daga wannan haƙƙin da yake kanka. Wallahu ta'ala a'lam.
Idan mai haƙƙi arne ne, ba musulmi ba ne, kuma ba a san inda yake.
Ko na mai haƙƙi ko da ba musulmi ba ne, tunda ai Allah ya halatta mu'amala tsakanin musulmi da kafiri. To kuma a cikin mu'amala da musulmi da kafiri, shi kansa kafiri yana da haƙƙi, shi yasa aka yadda a yi mu'amala tare da shi. Don haka idan aka ci haƙƙinsa, dole sai an biya shi haƙƙinsa. Shi yasa abu mafi ingancin magana shine riba tsakanin musulmi da kafirin wato gaba, kafirin da ake gaba da shi, A riba ita ma haramun ce, kamar yadda ke ƙaunin jamahirin malamai. Ba za ka ce wannan dan tunda abokin gaba ne, saboda haka inda za a yi yaƙi dukiyarsa halal ce, ka ce to in na mu'amalar riba ma da shi na ci riba, dukiyarsa ta zama halal. A'a, wannan bata, dukiyarsa bata halatta ba sai ta hanyar jihadi. Amma ta hanyar mu'amala wanda aka gina ta akan yarjejeniya da aminci tsakanin ɓangarori guda biyu, to idan ka ci haƙƙinsa, wannan haƙƙin da ka ci zalunci ne. Saboda haka ko mu'amala kake da kafiri, in yana da haƙƙi a kanka, wajibi ne ka biya shi haƙƙinsa. Sannan wannan ya ce, malam, menene matsayin ƙarawa ko rage shekaru domin neman aiki ko samun damar shiga wata makaranta? Eh, wannan bai halatta ba, saboda ƙarya ne da algus. Ita ƙarya ba ta halatta a cikin kowane hali. Shi kuma algus shi ma yana daga cikin ha'inci, yana daga cikin cin amana. Kuma gashi manzon Allah, wanda ya algus baya daga gare mu. Wannan lafazin ya fi umumi daga lafazin ɗaya hadisin da ya ce man ghashana falaysa minna, wanda ya mana algus. Saboda shi lafazin wannan wanda ya mana algus, saboda ya ƙayyadu ne da wato halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan wanda ya wannan mu'amalar ta ɓoye aibin abinci mara kyau a ƙasa ya sanya mai kyau a sama. Sai ya ce wanda ya ha'ince mu, saboda a lokacin nan ya yi ma al'ummar musulmi algus, ya yi ma 'yan kasuwar musulmi masu zuwa wannan kasuwar algus. Amma a ɗaya lafazin sai ya ce man ghasha, wanda duk ya yi algus baya daga gare mu. To ya nuna kan cewa sawa'un musulmi kai ma ko ba musulmi kai ma ba, in dai kai algus to baka daga cikin wato al'ummar musulmi waɗanda suke masu cikakken imani, wanda suke mu'amala bisa gaskiya da amana. Don haka rage shekaru ko ƙarawa nau'i ne na algus wanda bai halatta ba mutum ya yi. Kuma idan mutum ya yi wannan, ya saba ma Allah, wajibi ne ya tuba. Amma wannan ba zai tasiri akan halaccin kuɗin da yake ci ko rashin halaccin su ba, sai dai kuma sha'anin albarka wanda yake kuma wannan yana koma wajen takdirin Allah. Dan abin da ka bi shi ta hanyar tsanin da yake ba kyakkyawa ba, ta hanyar abin da yake akwai saba ma Allah a ciki, to ba mutum ba zai samu albarka a ciki ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albayyani bil khiyar ma lam yaftariqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi tijaratihima, wa in katama wa kadhaba muhiqat al barakatu fi tijaratihima. Masu ciniki suna da zaɓi matsawar suna cikin majalisi ba su rabu ba. Idan suka faɗi gaskiya, suka bayyana abin da yake a cikin haƙiƙanin sifar abin da suke mu'amala a kansa, to za a yi musu albarka a cikin, za a sa musu albarka a cikin kasuwancinsu. Idan kuma suka yi ƙarya, suka ɓoye aibi, za a shafe albarka a cikin mu'amalarsu. Saboda haka abin da mutum ya gina a cikin mu'amala, ko da shari'a ta inganta ta saboda an bi zahirin akadi, to amma abin da ya aikata na ƙarya da rufe aibi da algus, wannan zai shafe albarka a cikin dukkan ribar da zai samu. Wallahu ta'ala a'lam.
Makaranta jami'a.
Na'am.
Ana ɗan caccanza wasu takardu haka a samu a tafi wani jami'a Madina wanda suke da suka aikata.
Eh, duk wannan laifi ne, saɓon Allah ne. Duk da yake karatu mutum zai je ya, to kuma za ka je kai karatu, sai kuma ka ɗau, sai kuma ka je ka yi shi ta hanyar saɓo. Kamar mutum ne zai je aikin hajji, ko zai je aikin hajji na nafila, an ce duk wanda ya kai shekara 65 ba zai je ba, sai ya je ya canza passport mai ƙarya don ya samu ya je aikin hajji. To akan za ka yi mustahabbi ka je ka aikata ƙarya? To ta nan ne son zuciya yake shiga cikin ibada. Son zuciya yake shiga cikin ibada. Mutum yana yin wata ibadar da hawa, ibadar da yake ta biya masa buƙatarsa ta zuciyarsa, ba ta biya masa bin Allah ba. Maƙsudi a cikin ibada shine ta fitar da kai daga son ranka da son zuciyarka, ka bi Allah. To amma yayin da ka saba ma Allah dan kai abin da yake mustahabbi, to kamar mutumin ne da zai je ya rinka kokawa yana buge-buge don ya shafi Hajarul Aswad. Kaga ya cuci bayan Allah akan ya aikata mustahabbi.
Saboda haka wannan ƙoƙarin da ya ne aikata mustahabbi ɗin, a maimakon ya samu lada sai ya samu laifi, tunda ba zai yiwu ba abin da Allah ya ce a yi ta fuskar istihbabi ya zamanto kuma sai an aikata haramun za a yi shi. Wannan bai dace da maksudin shari'a ba. Maksudin shari'a shine duk abin da yake barna ne, duk abin da yake barna ne aka haramta shi, to illarsa ta fi abin da yake akwai gyara amma a matsayin mustahabbi. Kamar aikin da yake mustahabbi, ladan da za a maslahar da ke cikinsa ba ta kai mafsada ta ɓarnar da ke cikin aikata haramun ba. Ita kuma shari'a ta zo idan mafsada da maslaha suka haɗu, to ije mafsada, ije ɓarna shi ake gabatarwa akan kawo gyara. Ko kuma idan maslahar guda biyu ne, maslahar da tafi ƙarfi ita ake aiwatarwa a haƙura da maslahar da take koma baya. Maslahar bin Allah a cikin rashin saɓa masa ta fi maslahar bin Allah a cikin yin hajji wanda yake na mustahabbi, tunda wannan wajibi ne, wannan mustahabbi ne. Saboda haka wa'annan abubuwa lallai mu rinka kula da su wajen wato a wajen sanin maqasidu shari'a, manufar da ke cikin shari'ar musulunci. Sannan na'am, waɗannan addu'o'i ne to na'am. To Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم ثم إذا رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون.
Allah jalla wa ala ya ce wa idza massan nasa dhurrun da'aw rabbahum, idan cuta ta shafi mutane da'aw rabbahum sai su roƙi ubangijinsu, munibina ilaihi, suna masu komawa ya zuwa gare shi shi kadai. Thumma idza azaqahum minhu rahma, sannan kuma idan ya ɗanɗana musu rahama daga gare shi, shine yayewar wannan cuta da tsanani, idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun, sai ga ɓangare daga cikinsu, sai ga wata ɗa'ifa, wani ɓangare daga cikinsu su ne mushrikai, bi rabbihim yushrikun, suna yin shirka da ubangijinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya buga wato misali ne ga mushrikai domin bayyana munin addinin shirka da tabbacin cewa addinin shirka ba addini ne na gaskiya ba, ba addini ne miƙaƙƙe ba, ba addini ne wanda aka gina shi akan ilimi da adalci ba. Allah ta'ala ya faɗi wannan hali na ɗabi'ar mutane yayin da tsanani ya zo musu. Mutane a nan wajen ya haɗa mutane musulmi da kafiri. Al'adar mutane idan tsanani ya same su, tsanani ɗin nan ya haɗa mugun hali a cikin jiki kamar rashin lafiya ko wato takura arziki ko ƙarancin dukiya ko kuma fari Ko girgizar ƙasa ko wata musiba, ko kuma kamar yadda ya samu Quraysh, tsanani da ya zo musu na fari, har sai da suka rinka cin kashi, suna cin mushe saboda tsanani da suka shiga ciki. To idan tsanani ya taɓa mutane, sai su kira ubangijinsu suna masu komawa ya zuwa gare shi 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 kaɗai, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce: fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ddin. To idan suka shiga cikin kwale-kwale, sai su kira Allah suna masu tsarkake addini ya zuwa gare shi, wato suna masu tsarkake addu'a ya zuwa gare shi, ba sa tunawa da wani gunki, ba sa tunawa da wani abokin tarayya na Allah, tsarkake Allah suke yi. Amma kuma sannan idan rahama yayewa ta wannan tsanani ta zo ta, in Allah ya ɗanɗana musu wannan rahamar tasa, ya yaye musu halin da suke ciki, sai ka ga wato waɗansu jama'a daga cikinsu suna yin shirka da ubangijinsu, wato alamar kan cewar su butuli ne. Wannan wato wannan shine ya bayyana ƙaryar da abin da ƙarya da ɓatan da mushrikai suke a kai na ɗaukan ababen tarayya shuraka'u tare da Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cewar ina ba komawa ga Allah da ake yi a lokacin tsanani, wanda ta tilas mutum yake yi, wannan ba ita ce ba za ta amfane shi ba a wajen Allah. Wadda za ta amfani mutum shine komawa ga Allah bisa zaɓin kansa, sawa'un cikin tsanani ne ko cikin sauƙi. In ya koma ga Allah, to wannan shine mai gaskiya, wannan shine wanda yake akan addinin gaskiya. Amma ya zamanto cewar sai ta ɓaci ne kake tuna Allah, amma yayin da kake cikin sauƙi ba za ka tuna Allah ba, to wannan halin mushrikai ne, kuma wannan shine ɗabi'ar addinin shirka wanda yake hujja ne akan ɓacinsa. Domin yayin da zai zamanto kana da ma'auni guda biyu, ma'aunin sauƙi daban, ma'aunin wahala kuma daban, to wannan ya nuna kan cewa kai ba akan gaskiya kake ba. Kamata yi ita gaskiya ba ta canzawa da halin da mutum yake ciki. Abin da yake gaskiya gaskiya ce. To kuma shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abdullahi bin Abbas da yake masa wasiya, da yake masa nasiha, yake ilmantar da shi, yana ɗan ƙanƙanin yaro, yana goye da shi a bayan jaki da suka hau. Daga cikin lafazin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam: ihfazillah yahfazka. A cikin ɗaya daga cikin lafuzan wannan hadisi: ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Ka sanu wajen Allah a lokacin sauƙi da walwala, to Allah Maɗaukakin sarki zai san ka a lokacin tsanani. To amma mushrikai su ne suke sanuwa ya zuwa ga Allah lokacin tsanani, amma lokacin walwala sai su manta da Allah, su butulce masa. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana kan cewar wannan al'ada tasu al'ada ce ta rashin gaskiya, domin da zai in ya yaye musu wannan baƙin cikin, in ya yaye musu wannan tsananin, sai kuma su koma a cikin shirka, ba za su tsaya akan bauta masa da ikhlasi ba kamar yadda suka yayin da suke cikin tsanani. Liyakfuru bima atainahum, domin su kafirta, su butulci, domin su kafirta da abin da muka ba su, wato abin da Allah yake cewa da abin da muka ba su na wannan rahama, wadda da ita ce aka yaye musu tsanani da suke ciki, aka kawo musu alkhairi, sai su wato su kafirce mata. Me kafirci a nan? Aljuhud, wato su musunta, su manta, ba ma za su faɗi kan cewar Allah ne maɗaukakin sarki ya ba su ba. Wa idza massal nas wa idza massal insana wa idza massal insana dhurrun da'ana thumma idza khawwalnahu ni'matan minna qala inna ma utituhu ala ilm bal hiya fitnatun walakinna aktharahum la ya'lamun. Idan wato sharri, idan mummuna ya shafi ɗan adam, idan wa idza massal insana dhurru da'ana, idza massal insana dhurrun da'ana, idan sharri tsanani ya samu mutum sai ya kira mu, in ji Allah. Thumma idza khawwalnahu ni'matan minna, sannan idan muka mayar da shi, muka canza da ni'ima daga gare mu, sai ya ce inna ma utituhu ala ilm, wannan ai an bani shine bisa wani ilimi wanda nake da shi. Ba za a tuna Allah a lokacin ba, sai ka ji ana cewa ai dama wannan abin haka yake, a ai bayan kowaɗanne shekaru Ana samun irin wannan ɗabi'a ce ainihin kuma idan aka tsaya aka duba asbab, aka yi aiki da su, aka yi aiki da ilimi, sai ga wannan abu ya canza. Sai ga a lokacin nan za a yi ta kawo maganganu waɗanda suke nuna gabaki ɗaya matattaran maganganun shine aljuhud, musun ni'imar Allah, butulce ma Allah. Bayan kuma da an manta da kan cewa akwai wannan asbab ɗin, akwai wannan ilimin wanda ake ganin shine ya kawo wannan sauƙin. To me yasa a lokacin ba a dogara da ilimin ba, ba a nemi ilimin ba, sai aka nemi Allah jalla wa ala? Waɗansu sun fassara wannan lam ɗin da cewa lamu sairura ne, wato ƙarshen al'amarin shine yayin da su waɗanda suke yin shirka a lokacin sauƙi, to suna yin shirka ne wanda zai kai su ya zuwa ga butulce ma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na ni'ima da yayewar tsanani. To sai Allah ya yi tahdidi, ya ce fatamatta'u, ku ji daɗi, wato ma'ana wato ku amfana da ni'imar da muka ba ku ɗin, wata 'yar mudda ce 'yar ƙanƙanuwa. Fa sawfa ta'lamun, da sannu za ku san, wato da sannu za ku san a akibar sakamakon wannan jin daɗi da kuka yi wanda a cikinsa akwai butulce ma Allah. Wato da sannu za ku samu, za ku haɗu da sakamakon butulci ga Allah jalla wa'ala. Saufa tana nunin at-tarahi wa tahqiq, wato nan gaba kaɗan, sannan kuma tabbas. Ta haɗa abubuwan guda biyu, wato fasaufa ta'lamun, tabbas da sannu za ku san abin da yake shine, za ku san aƙibar wanda ya butulce ma Allah. To sannan Allah ta'ala ya ce am anzalna alaihim sultana fa huwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun. Bari wato a bari wannan abin da su suke faɗa da butulce ma Allah da suke yi, wanda suke yin shirka da shi yayin da ni'ima ta zo musu. An anzalna, a anzalna alaihim, am ɗin nan bi ma'ana bal, ai bal a anzalna alaihim sultana, shin mun saukan musu da wata hujja ne? Fa huwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun, wadda wannan hujjar tana zance da abin da suke yi na shirka akan cewa akan daidai suke. Wato akwai hujja ne da Allah ya ba su akan addinin shirka? Wato ma'ana babu hujja akan addinin shirka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Ku zo mun da wato littafi kafin Alqur'ani ko wani abu wanda aka ciro na riwaya na ilimi in ku masu gaskiya ne. A kuma cikin Suratu Fatir ya ce am atainahum kitaban fahum ala bayyinatin min, ko kuma mun ba su wani littafi ne saboda haka suna kan hujja mabayyaniya a kanta. Maƙasudi dai Allah bai saukar da hujja akan yin addinin shirka ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badu. Ka tambayi wanda duk muka aiko gabaninka daga cikin manzanninmu, shin mun sanya wani ubangiji ba ar-rahmanu ba a matsayin Allah, a matsayin ubangiji da za a bauta ma? Allah bai sanya haka ba. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Ba mu aiko da wani manzo ba gabaninka face mun yi wahayi a gare shi cewa babu abin bauta da gaskiya sai ni, fa'budun, da haka ku bauta mun ni kadai, in ji Allah jalla wa ala. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki wato bai saukar da hujja ba, bal hujjar da Allah maɗaukakin sarki ya saukar da ita shine cewa ƙaryar shirka ce. Shi yasa Allah ta'ala ya ce a ayar da ta gabata na karatunmu na jiya, balittaba alladhina zalamu ahwa'ahum bighairi ilm, wanda suka yi zalunci da shirka sun bi soyace-soyacen ransu ne kawai ba tare da ilimi ba. Amma hujja da sultani Allah ya saukar da ita ne akan tauhidi. Haka zalika fitra, asalin halitta ta yi shaida ne akan tauhidi. Asalin halitta ba ta yi shaida akan shirka ba. Shi yasa asalin halitta yake galaba akan mutum yayin da tsanani yayi tsanani, idan ya shiga cikin halin tsanani sai ka ji ana kiran Allah, ana kiran Allah. Dhalla man tad'u wa idza massakum ad-durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah. Idan cuta ta same ku kuna cikin teku, duk wanda kuke bauta ma ba Allah ba sai su bace a gare ku sai Allah kawai. Kamar yadda aka ruwaito Yanda idan wato kwale-kwale yana ambaliya kuma suna kwashe da gumakansu, saboda nauyin gunki na dutse ko na itace, sai a ce to a rage kaya. In aka tashi rage kaya, cikin kayan da za a rage har da gumaka. Gunkin da yake tsirarwa yau shi ake takhallusi daga gare shi. To yanzu wanda ya san cewa yana yin wannan, yana wannan ƙarya, ta yaya za a yi kuma daga baya bayan Allah ya tsira, falamma najakum ilal barri a'radtum, idan yayin da kuma muka tsirar da ku ya zuwa ga tudu sai kuka bijire? To kaga ya nuna rashin gaskiyar ɗan adam mai yin shirka kenan. Domin inda a gaskiya kake, ka san cewa wannan abin ba zai amfane ka ba a lokacin tsanani, ta yaya za a yi lokacin sauƙi kuma kai itikadin kan cewa shine zai amfane ka? Domin Allah dai shine Allah a yayin tsanani, shine Allah a yayin sauƙi. Mutum ya zamanto mai gaskiyar nufi a cikin zuciyarsa, hankalinsa kaɗai ya isa ya zamanto masa shaida akan cewar gaskiya tana cikin kaɗaita Allah, ba a cikin tarayya da Allah da wani abin bauta ba. To sannan Allah ta'ala ya ce,
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Allah ya ce am anzalna alaihim sultana, bari shin mun sauka musu da hujja ne, fa huwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun, wata wannan hujjar sawa'un littafi ko wata aya mabayyaniya tana magana da abin da suka kasance suna shirka da shi, wato da ingancin shirkar su. A'a, wato jawabi ba a ambata ba saboda a bayyane yake, tunda abu ne wanda yake sananne cewa Allah madaukakin sarki bai saukar da hujja akan yin shirka ba, baya buƙatar sai an kawo jawabi domin bayanin a bayyane yake. To sannan Allah ya ce wa idza azaqna an-nasa rahma, idan muka ɗanɗana ma mutane sauƙi, wato shine rahama, ma'ana ni'ima kamar lafiya da yalwar arziki da yayewar bala'i, farihu biha, sai su murna da wannan rahama da wannan sauƙi da ya zo musu. Murna wadda take ba ta godiya da yabo ga Allah ba, murnar fariya da jiji da kai da alfahari. Wa in tusibhum sayyi'a, idan mummuna kuma ta shafi, idan kuma mummuna ta shafe su, shine tsanani, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka gabatar, idza hum yaqnatun, sai ga su mai ɗebewar, sai ga su suna masu ɗebewar haso, wato masu yankewa daga saukar dukkan wani sauƙi, a wato su ta kuka suna ta wato kai ƙara Allah jalla wa'ala, wato suna raki yayin da tsanani ya zo musu. Wannan shi ma shine halin ɗan adam yayin da ya kasance ba mumini ba, yayin da ya kasance akan addinin shirka. Duk wannan ana Allah Maɗaukakin sarki yana zayyana mana waɗannan abubuwa don ya nuna mana mugussar addinin shirka da kan cewa addini ne wanda yake ba na gaskiya ba, ba na hankali ba. Allah ya ce idan muka ɗanɗana ma mutane wato a rahma, wannan ishara ne da cewar in rahama ta zo, sauƙi daga Allah yake zuwa. Allah shi ne kaɗai yake saukar da rahama, shi yasa ya ce wa idza azaqna nas, idan muka ɗanɗana ma mutane. Kuma mutane a nan ya haɗa da mutane muminai da kafirai gabaki ɗaya. Amma waɗanda suke wannan mu'amalar, mu'amala ce ta kafirai. Shi ko mumini ba wannan ce mu'amalarsa ba. Mumini mu'amalarsa shine kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadithin Suhaib, ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, in asabathu sarra shakar fa kana khairan lah, wa in asabathu dharra sabar fa kana khairan lah. Wato mumini al'amarinsa gwanin ban mamaki, wannan baya kasancewa ga kowa in ba ga mumini ba.
Idan sauƙi ya same shi sai ya gode ma Allah, wannan shine alheri a gare shi. Idan tsanani ya same shi sai ya yi haƙuri, wannan shine alheri, shine mafi alheri a gare shi. Wannan baya kasancewa ga wani in ba ga mumini ba. Wanda ba mumini ba, idan sauƙi da rahama da walwala da yalwa in suka same shi, sai ya rinka murna, murna ta alfahari da fariya da jiji da kai, ba murnar godiya ba. In alheri ya same ka babu laifi kai murna, amma murna wadda take ta godiya ga Allah da cewa wannan Allah ya yi maka wannan, kamar yadda aka ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya samu abin da yake so, in ya samu biyan buƙatar abin da yake so, sai ya ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Yabo ya tabbata ga Allah wanda kyawawan al'amura suke cika saboda ni'imarsa, wato ya dangana abin ya zuwa ga ni'imar Allah, wanda yake wannan shine alkhairi. To wannan shine halin mumini, wato komai kankantar ni'imar kuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yarda 'anil 'abd an ya'kula al-akla fa yahmadahu 'alaiha wa an yashraba ash-sharba fa yahmadahu 'alaiha. Allah yana yarda da bawa ya ci loma guda ɗaya ta abinci ya gode masa a kanta, ya kurɓi kurɓa ɗaya ta ruwa ya gode masa a kai. To Allah yana yarda da mutum. Ka duba ka gani, aiki ne mai sauƙi amma za ka samu riballah. Ta yaya ba za ka samu riballah ba? Ga yawa yawan mutane su idan suka yi wannan murnar su murnar tinƙaho ce da nuna isa da fariya. Kai kuma ka nuna kan cewa murnar nan taka ta godiya ce ga Allah akan Allah ya ni'imta ka. To saboda haka wannan sai ya sanya ka ka zamanto waliyin Allah a cikin sahun maƙiya Allah. Saboda haka sai ka sami yardar Allah. Saboda haka mutum kada ka gafala, kada ka raina ni'ima ko yaya take, idan ta same ka ya zamanto ambaton Allah shine a bakinka. Godiyar Allah da yin murna yayin da duk kai murna, yayin da duk kai murna, to murnar musulmi ba murna ce ta wanda bai san Allah ba. Wani in murna ta yi murna sai ya tashi, sai ya tashi ga yana ta rawa. To waye zai yi rawa in ba wawa ba? Rawa ba ta da ma'ana. Shi yasa malaman musulunci suke ce ma rawa as-safa, wauta ce, wauta ce dan ba ta da wata ma'ana. To bayan haka murnar musulmi take ba. Ka ga yanda yanzu kamar irin waɗansu lokacin da aka ci zaɓe ɗin nan, yanda suka rinka murna, ka ga mutum ya ɗauko babur ya fita a guje yana ganganci ya je ya halaka, wataƙila ya zama to wannan shine ajalinsa. Ko ya ganganci a cikin mota, ana tafiya a mota ya fito ta waje. Cikin irin wannan ne wata shekara daga cikin shekaru wani ya irin wannan motar ta ƙwace, ya je ya faɗa cikin 'yan kallo ya kashe mutane masu yawa. Duk adadin mutanen da ya kashe kuma sai ya yi kafarar rantsuwa a kansu ɗaya bayan ɗaya. Eh, kafarar rantsuwa, kafarar kisa, ba kafarar rantsuwa ba, kafarar kisa shine azumi 60 ai. In aka ce kafara, ina zaka samu bawa da zaka yanta yanzu? To murnar bawa musulmi shine ya sujudu shukur, ya sujada godiya ga Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi idan an kawo masa labarin futuhat sai ya sujada. Haka aka ruwaito daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu lokacin da aka gaya masa cewar a cikin wato 'yan rundunar khawarijawa an samu wato wannan Zuhuwaisira wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin khawarij, kuma da waɗanda suka yaƙi da jama'ar da yake cikinsu za su san abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar musu na lada, da sai ya sanya su ba su ce kai su sun ma daina aiki. To da aka kashkashe su, Sayyidina Ali ya tura ya ce a je a nemo shi. Shine wanda yake wato hannunsa sai ka ce mama na mace da ɗan ƙullutun saman mama, haka hannunsa yake. Wannan ita ce alamarsa, ya ce a je a nemo ko za a gan shi. Aka je ko aka same shi, ana ce masa an gan shi a cikinsu, Sai ya faɗi yana mai sujada. Wato ya tabbatar da kan cewar shi da jama'arsa su ne suka samu wannan falala ta yaƙi da karkashe hawarijawa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in suka san ladan da Allah ya rubuta musu a harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lattakalu anil amal, da sai su ma daina yin aiki saboda girman ladan da za su samu. To saboda godiya ga Allah sai ya sujudu shukur. To haka halin mumini yake, in ma yayi murnar, yayi murnar da sunan Allah da imani da Allah da nuna godiya ga Allah. In ma bai samu yayi sujudu shukur din ba, yayi da lafazin godiya, yace alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. To bil aks kuma su kuma kafir, sannan kuma idan sharri ya samu, idan kuma mummuna ya same su, idan kuma mummuna ta same su, wa idza yace wala in adhaqna al insan, na'am, wa in tusibhum sayyi'a, idan mummuna ta shafe su, ta same su, as-sayyi'a anan ana nufin wato tsanani na rashin lafiya ko talauci ko bukata wadda take sanya halinsu ya zamanto mummuna. Amma wannan mummunan, kun ga Allah maɗaukakin sarki bai danganta ta zuwa ga kansa ba, bai ce idan ya same su da mummuna ba, dan saboda tabbas za ta zo. Amma ladabi ga Allah, ba a dangana mummuna ya zuwa gare shi, tare da cewa da kyakkyawa da mummuna ɗin duk daga Allah yake. Alqadar khairuhu wa sharruhu min Allah ta'ala, daga Allah yake, amma ba a dangana sharri ya zuwa ga Allah, tunda kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin addu'arsa, wa sharru laysa ilayk, sharri ba a danganta shi zuwa gare ka, saboda Allah baya kaddara sharri. Duk abin da Allah ya kaddara alkhairi ne, amma dangane da mu shine zai zamanto sharri, shine zai zamanto sharri. Amma a cikin tsarin Allah, a cikin tsarin Allah da sirrin kaddara, wannan ba sharri bane, saboda Allah munazza, Allah tsarkakakke ne ga barin yin sharri. To saboda haka nan sai Allah maɗaukakin sarki ya dangana mummuna ɗin da zuwanta. Wannan ladabi ne na magana, kamar mantuwa ne, ba a cewa a nasitu, sai dai ka ce a nusitu, an mantar da ni, ko kuma wa ma ansanihu illa shaitan, ba wanda ya mantar da ni sai shaitan. A dangana miyagun abubuwa ga shaitan, karka dangana shi ga Allah, karka dangana shi ma ga kanka. To idan mummuna ta same su, to sai Allah ya ce bima qaddamat aydihim, saboda abinda hannuwansu suka samu, suka aikata, suka gabatar. Dan Allah ta'ala yana nuna mana anan cewa duk wata musiba da ta zo ta same ka, to saboda abin da ka aikata ne. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Abinda duk ya same ku na musiba, saboda abinda hannuwanku suka aikata ne, kuma Allah yana afuwa kan da yawa. Saboda haka daga musiba ta zo, komai kankantarta, koma ya zuwa ga istighfari, kasancewar wani abu kai, abin da ka aikata ne shine Allah yake ɗanɗana maka a nan. Zahara al-fasadu, kamar yadda za ta zo nan gaba, ayar da za ta zo, zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Domin wannan musibar, ai an Allah yana ɗanɗana ma mutane ne sashen abin da suka aikata, ba komai ba. In Allah zai ɗanɗana maka gabaki ɗaya abin da ka aikata, ai ba za ka iya rayuwa ba, ba za ka iya rayuwa ba. Wane mutum ya iya ɗaukan wannan? Kun tuna ai hadisin wannan sahabin da yake cikin tsananin rashin lafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je dubiya wajensa, ya ce wai me kake cewa ne? Ya ce ya Rasulallah, cewa nake Allah azabar da za ka yi min a lahira ke min a nan duniya dan ka tsarkake ni. Ya ce wai haka la tutiquhu, ya ce miskini kai, ba za ka iya ba. Sallallahu al'afiya, roki Allah lafiya. Ai ita azaba ba dole sai Allah ya yi ba. Shi yasa ai yace wa ya'fu an kathir, yana afuwa kan da yawa. Kamar kuma haka ta'ala Allah ta'ala yake fa kaifa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Yaya za su kasance idan musiba ta same su saboda abinda hannuwansu suka aikata? Nan an yi idafar aikin ya zuwa ga hannu saboda shine galibin wanda aiki yake tabbata da shi, amma ma'anarsa wato abin da suka aikata. Zai iya yiwuwa aikin ba da hannu suka yi ba, Aikin sun yi ne watakila da ci, saboda sun je sun ci haramun. Watakila aikin sun yi ne da tafiya, saboda sun tafi wajen saɓan Allah. Watakila sun yi aikin da wato harshe ne, saboda zance da giba da annamimanci da sharri da kitirtirna, kamar yadda yanzu Hausar 'yan zamani suke faɗa. Duk kaga ba da hannu ba ne, amma duk abin da saboda hannu shine galibi na wajen aiki, sai aka ambace shi, amma ana iradar abin da su kawukansu suka aikata, suka kaddamar ma kawukansu. Kuma wannan ya nuna kan cewa duk abin da ka aikata kana gabatar da shi ne ga kanka. Kar ka ɗauka zai tafi a haka, gabatar ma kanka kake yi, saboda ba abin da zai tafi, ba abin da yake, ba abin da zai tafi, ba abin da zai zamanto hayaki ya tashi ya ɓace. Duk abin da ka faɗa, wa kullu saghirin wa kabirin mustafa, dukkan babba da ƙarami ana rubuta shi. Shi yasa aka ce abin da kuka kaddama ma kawo kanku. To idan musiba ta zo saboda wannan, Allah ta'ala ya ce su halin kafirai idahum yaqnatun, sai gashi suna yankewar ƙauna da kan cewa rahama za ta zo musu. Ai wannan tsanani yayi yawa, ina ai na mutu na lalace, ai na shiga uku, ai na ƙare, da irin waɗannan kalmomi. To babu wanda zai faɗi wannan kalma sai wanda yake ba mumini ba. Amma mumini, kamar yadda ya zo a hadithin Suhaib, in asabathu dharra sabar fa kana khairan la. In mummuna ya same shi sai ya haƙuri, wannan ya zamanto shine alkhairi a gare shi. Ba zai kai kukan Allah ba ya ta cewa abu kaza ya same ni, abu kaza ya same ni. Kullum dai in ka haɗu da shi kuka yake yi, yau al'amari ba bayani, yau kaza, kullum sha'anin complain, shakawa, shakawa, shakawa. To wannan ba halin mumini ba ne. Shi mumini, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa sifar muminai a cikin littattafan magabata, ya ce ummatuhu alhammadun, al'ummarsa masu yawan yabo ne ga Allah, kullum cikin alhamdulillah suke. Idan mummuna ya same ka, kace alhamdulillahi ala kulli hal, godiya ta tabbata ga Allah a kowane hali. Kuma kai istirja'i, shi kansa istirja'i komawa ne ga Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allah ka bani lada a wannan musiba tawa, kuma ka musanya mun da alheri daga gare ta. Wannan shine mumini, kuma wannan shine ainihin wanda yake yana da sifar kamala ta ɗabi'a. To sannan Allah, wannan ayar, waɗansu daga cikin malamai a ƙira'ar Abu Amr da Alkisa'i sun karanta ta bi kasr ta, suka ce idahum yaqnitun. To sannan sai Allah ta'ala ya ce awalam yarau anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Shin ba su gani ba ne, shin ba sa gani ne cewar Allah yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so, ga wanda ya ga dama, wa yaqdir, kuma yana takura shi ya matse arziki ga wanda ya ga dama. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. A cikin wannan akwai ayoyi ga mutane waɗanda suke ba da gaskiya, suke yin imani. Wato yayin da suka ga wannan jujjuyawar, shin ba su duba ba ne su gani akan cewar da sauƙi da tsanani duk daga Allah yake? To saboda mai mu'amalarsu da sauƙi za ta zamanto mu'amalarsu da tsanani? Ba su gani ba ne cewa Allah yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so, kuma ya takura shi ga wanda ya so? Ganin damar Allah ne. Za ka ga mutum kullum cikin aiki yake, ba dare ba rana, yana ta ƙoƙari, amma kullum da wuya yake samun abin da zai samu biyan buƙatarsa. Wani kuma ɗan aikin ɗan ƙanƙani zai yi, fita zai yi awa 1, awa 2 ya dawo, kaga Allah ya bashi arziki mai yawan gaske. Menene ya sa shi wannan sababinsa Allah ya sanya masa riƙe, Allah ya sanya masa yalwa, shi kuma wannan sababinsa Allah bai sa masa wannan yalwar ba? Ba wanda ya sani sai Allah, yin Allah ne. To ba su duba sun gani ba. To amma ba wanda yake gane wannan sai mutane masu imani. Shi yasa Allah ya ce a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane waɗanda suke wato masu ba da gaskiya, masu ba da gaskiya, wato masu gaskata kan cewar wato arziki da takura arziki duk daga Allah yake. To sai mutum ya huta, sai mutum Allah ya hutar da shi. Yayin da kai bakin ƙoƙarinka ka ga ga iya abin da ka samu, To kasancewa wannan yin Allah ne, sai ka gode ma Allah. Kasancewar Allah yana so, in an Allah ya yi alkawari, in aka gode masa zai yi ƙari, sai ga Allah ya ƙara maka. Amma da idan wannan abin ya zo ya same ka, kai fushi, ka ce wai yaya ne wane shi gashi ma kasuwar ma ba ma ya zuwa sai ƙarfe 12. Ƙarfe 12 ma in ya je daga an yi sallah azhar ya dawo, amma dubi yanda al'amuransa suke. Ni ko gashi da ni ake buɗe kasuwa, da ni ake rufe ta, ni kuma al'amari na ba bayani, yaya al'amarin yake haka? To Allah la yus'alu amma yaf'al, ba a tambayar Allah akan abin da ya aikata. Allah ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dangane da wannan, man radiya falahu ridha, wanda ya yarda ya amince yana da yarda daga Allah, wa man sakhita falahu sakhat, wanda duk yayi bakin ciki yayi bacin rai, to bacin rai yana tare da shi. Ya za ka yi da yin Allah? Za ka ce za ka yi fushi da Allah ne? To Allah ya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi fushi, fushi ya tabbata a gare shi, fushi ya tabbata a gare shi. Saboda haka mutum mumini ka zamanto mai yarda. Wannan baya wanda yake gane wannan ayar sai mumini. Kuma wanda duk yake mumini, shi yasa su ne suke da hutun zuci, hutun zuciya, saboda dai baka da ikon ka canza kaddara Allah. Ba za ka samu sama da abin da, ba za ka samu abin da bai Allah bai kaddara maka za ka samu ba. Kun ga shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ibn Abbas tun yana ɗan ƙaramin yaro ya koya masa wannan haƙiƙa. Yace ka sani, law anna al-umma ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak, ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. Da duniya al'umma gaba ɗaya za su haɗu su amfani ka da wani abu, ba za su amfani ka da komai ba sai abin da Allah ya rubuta maka. Da za su haɗu su cutar da kai da wani abu, ba za su cutar da kai da komai ba sai abin da Allah ya rubuta cewa zai same ka. An ɗauke alƙaluman da suka rubuta abin da zai zo, kuma takaddun da aka rubuta sun riga sun bushe. Ma'ana Allah ya riga ya gama komai. Saboda haka sai ka zamanto mai a sallama ma Allah. Wannan ba yana nufin kuma za ka ce to tun da dama Allah ne yake yin abin da ya ga dama, to shikenan bari na tsaya mana, Allah ya abin da ya ga dama da ni. To abin da Allah ya ga dama da kai din kenan, ba za ka yi ba, ba za ka ba, shine Allah ya ga dama da kai. Amma ya za ka san abin da Allah ya ga dama da kai? Ba za ka sani ba. Shi yasa da annabi sahabbai suka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan al'amari ne wanda mu ne, al'amari ne wanda an riga an gama ko kuma mu ne muke fararsa? Yace an riga an gama. Suka ce to dan me za mu yi aiki? Yace ku yi aiki, kowa an hore masa ya zuwa ga abin da aka rubuta masa. Tunda ita kaddara ba a sanin ta sai ta faru, sai ta sauka ake sanin cewa wannan Allah ne ya kaddaro. Amma ba za ka je ka cuci mutane ka ce da Allah ku yi haƙuri, wallahi haka Allah ya kaddaro. To su ma sai su kai ka wajen hukunci, ai maka hukunci, ce su ma haka Allah ya kaddaro. Ba a hujja da kaddara saboda ba a santa ba. To wannan aya ce wadda za ta zamanto wato mai sanya mu aya ce ga mu'mine daga cikin wato daga cikin ural iman, daga cikin wato igiyoyin imani shine mutum ya san kan cewa kamar yadda zo da yusibuhu illa ma kataba Allahu la, ba abin da zai same shi sai abin da Allah madaukakin sarki ya rubuta masa. To wannan kamar ayar da za ta zo ce kuma a cikin suratu Zumar, sai dai sai ta zo da cewa awalam ya'lamu anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Shin ba su sani ba ne cewa Allah yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so ya yalwata shi, kuma ya takura shi ga wanda ya so? A cikinsa akwai ayoyi ga masu imani. Nan ya ce shin ba su gani ba, bi ma'ana wannan aya ce wadda za ka ganta da idanunka in ka duba, amma gani wanda yake na izina da lura. Haka zalika a can kuma suratu Zumar sai ya ce awalam ya'lamu, ba su sani ba ne. Wato idan kai tunani, ko da baka tsaya ka duba ka gani ba, kai kanka kai tunani akan kanka, akan kanka za ka gani, ka ga yanda kai kanka Allah ya mu'amala da kai. Wani lokaci ka ga Allah ya yalwata maka, Allah ya buɗa maka, abubuwa sun yi ta zuwa baka san ta yaya suke zuwa ba. Wani lokaci kuma ka ga ka buga ka buga ba bayani, kai akan kanka kana sanin wannan. Saboda haka in ka duba halin waɗansu za ka gani, in ka duba halin kanka ma za ka gani.
Wannan sai ya sa ka samu siƙa da aminci da Allah jalla wa'ala. To sannan Allah ta'ala ya ce:
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل، ذلك خير للذين يريدون وجه الله.